Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So yau muna son mu yi changing mixed fractions to improper fractions. Last class mun changing improper to mixed. So yau muna son mu yi changing mixed to improper. So mixed dai shine wanda za ka ga whole number da kuma fraction a jikinsa attached. Za ka ga fraction an yi attaching tare da whole number. So wannan shine ake kira da mixed. So yanzu kamar wannan na farkon, aka ce 2 whole number 7 over 11. So abin da kawai za ka yi, ka canza shi zuwa improper, wannan number za ka yi multiplying da whole number ka, denominator kenan. In ka multiplying denominator ka da whole number, sai ka yi adding da wannan numerator, sai ka yi dividing da denominator ɗinka. Kaga yanzu wannan 11 times 2 kenan. 11 times 2, sai ka yi adding da numerator ka, kaga plus 7 all over, sai ka yi dividing da denominator ka, shikenan. Kaga yanzu na 11 times 2 zai ba mu 22 plus wannan 7 ɗin all over 11. 22 plus 7 nawa ne? Kaga muna da 29 all over 11. Shikenan, ka haɗa 22 da 7 zai ba mu 29 over 11. Shikenan, ka canza shi zuwa improper. Wannan na biyu shi ma, in kai multiply denominator da wannan, kaga nan 6 times 5 kenan plus wannan number da yake sama 1 all over denominator ka 6. Shikenan, yanzu nan 6 times 5 muna da 30 plus 1 all over wannan 6 ne. Kaga nan muna da 31 over 6 kenan. Shikenan, sai wannan shi ma, in ka multiply 2 times wannan 9 ɗin plus wannan 1 ɗin all over denominator ka 2. So yanzu nan 2 times 9 zai ba mu 18 plus 1 ɗinka all over wannan 2 ɗin. So yanzu 18 plus 1 muna da 19 over 2. Shikenan, ka canza su zuwa improper. So ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu ci gaba.